الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 21 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na 25 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 202 cikin wannan albarka Bakara. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum taqilun. Yau za mu tashi farko 240 ko yan tambayoyi da wata fadakarwa. Tambaya ta farko, wani littafi ne wanda aka wallafa cikin harshen Hausa, aka sa masa suna Ƙuri'ar Annabawa, daga shugabanmu Nabiyullahi Daniyalu alaihi salam, kuma wanda za a yi amfani da shi ko za a yi amfani da ita ɗaya bayan ɗaya, wato littafi da na duba. Don wata yar uwa ta aiko cewa da Allah in duba yana da amfani ko baya da amfani. Baya da wani amfani ko na sisin kwabo. Ƙarairayi ne a ciki da aka yi wa Allah, aka yi wa manzan Allah. Kowane annabi an ba shi wani sahami ko wani aro ko kibiya wanda wai za ka rintse idan ka sai ka canko duk shafin da ka canko, to sahamin Annabi Dauda, sai ka buɗe ka ga me yake ciki. Sahamin Annabi Yusuf, idan hannunka ya faɗa kan sahamin Annabi Yusuf sai ka bincika ka ga me aka yi. Wani mutum ne a kasuwar Kurmi a Kano ya buga shi. Duk ƙarairayi ne a ciki, ma anzalallahu biha min sultan. Dan babu yanda za a yi mutum ya iya sanin gaibin abin da zai faru gobe ko jibi sai Allah madaukakin sarki. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Saboda haka lalle a kiyaye irin waɗannan littattafan, ba su da wani amfani. Mai tambaya ta biyu wata baiwar Allah ce take cewa a taimaka mata da addu'a domin suna ta fama zuwa kotu akan rabon gado, ga alama mijinta ne ya rasu ko mahaifinta, kuma suna ta zuwa kotu su je su dawo har yanzu an raba gadon su. Muna taimaka miki da addu'a Allah sanya imani a cikin zuciyar alƙalin ya raba muku huta, domin ba a son a yi jinkirin rabon gado in ba wata matsala ta faru ba, kamar matsalar cewa kila ya zanto cikin matan da mamaci ya bari akwai mai juna biyu, ana so a ga me za ta haifa, ko kuma ya kasance cewa akwai bashi a kan shi na mutane, ko shi ma akwai bashin da yake da shi a wurin waɗansu mutane, ana ƙoƙarin a harhaɗo kawunan kuɗaɗen da yake bi, ko kuma shi a harhaɗa wanda yake bi. Wannan ne kawai ke sa a yi jinkiri, amma in banda wannan kuskure ne abin da waɗansu alƙalai suke na rashin raba gado su yi ta wahalar da mutane. Allah ya tsare mu. Mai wannan kuma yana tambaya ne kan tawassuli. Ya kawo aya, to yadda ya rubuta kenan, ba wai yadda aya take ba. Shi ya ce ittabi'u sabila man anaba ilayya, ayar kuma wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun cikin suratul Luqman. Gwargwadon abin da ya fahimta cikin wannan ayar tana nuna halaccin yin tawassuli da waɗansu bayan Allah, waɗansu salihai, waɗansu waliyai. Ka ce ya Allah ka bani kaza dan wali wane, ko albarkacin shehi wane, ko albarkacin wane cikin waɗansu salihan bayi na yanzu ko waɗanda suka mutu. To amma ayar ba haka take nuna ba. Allah madaukakin sarki yana cewa wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya koma zuwa gare ni. Ma'ana irin yadda ya koma zuwa gare ni kai ma ka dawo zuwa gare ni. Irin yadda ya kadaita ni da ibada kai ma ka ɗayanta ni da ibada. Irin yadda ya bi umarni na kai ma ka bi umarni na. Irin yadda ya hannu daga abin da na hana shi kai ma ka hannu daga abin da na hana shi. Wannan shine fassarar ta tafi sabilillahi, wadda babu wani magudi a ciki. Amma ba za a kafa hujja da ita ba wajen cewa wannan na nufin ga wani shehi ya bi Allah kai kuma ka bi shehin. Irin yadda ya bi Allah kai ma sai ka bi Allah. Irin yadda ya bi manzan Allah kai ma sai ka bi me? Ka bi manzan Allah. Irin yadda ya so manzan Allah kai ma ka so manzan Allah. Amma ba wai kai ka so shi shi ya so manzan Allah ba. Kai ka roƙe shi shi ya roƙi Allah ba. Kai ka bi shi shi ya biyayya ga Allah ba. A'a, kai ma zaka so Allah, zaka so manzan Allah, zaka biyayya ga Allah, zaka roƙi Allah. Wannan shine ka'ida ta koyarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma maganan tawassuli cewa mun sha yin maganan tawassuli. Wato tawassuli ana yi ne da ɗaya daga cikin al'amura guda huɗu. Ko mutum ya yi tawassuli da imaninsa, ya halatta ka yi tawassuli da imaninka, ka ce ya Allah dan imani na da kai, dan imani na da littafin da ka saukar shine alqur'ani, Dan imani na da annabawanka da ka turo mu bashirin wa munzirin, ka biya mun buƙata kaza, ka tsare ni daga abin iri kaza, ka ni'imta ni da kaza. Wannan tawassuli ne da imani. Hujjar wannan cikin suratu Ali Imran, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wato ayar abin da take cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana sami'na munadiyan yunadi lil iman, mun ji wani mai kira wanda yake kira zuwa ga imani, shine annabin da ka turo mana, an aminu bi rabbikum, yana cewa ku yi imani da Ubangijinku ya ku mutane, fa amanna, don haka sai muka yi imani din. To a sanadiyar imanin nan, faghfir lana dhunubana, gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, kankare mana wato ainihin kurakuranmu, wa tawaffana ma al-abrar, samu ko ka karɓi rayuwarmu tare da al-abrar, bayinka masu da'a a gare ka. Kaga a nan tawassuli ne da imaninsu, innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana. Da suka yi imani sai suka yi tawassuli da imaninsu. Na biyu, yin tawassuli da sunan Allah ko sifarsa. Ubangiji ta ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Ubangiji ta'ala yana da sunaye mafiya kyawu, ku roƙe shi da su. Ka ce ya Allah dan sunanka Ar-Rahman kai mun rahama, ya Allah dan sunanka Al-Ghafur kai mun gafara, ya Allah dan sunanka Al-Hakim, dan sunanka Al-Alim. Kowane suna cikin sunayen Allah ya halatta kai tawassuli da shi, ko kai a haɗe, ya Ubangiji dan sunayenka mafiya kyawu, siffofinka mafiya kamala, domin waɗannan sunayen naka masu tsarki kai mun abu kaza, kai mun abu kaza. Kuma ya tabbata cikin hadisi manzon Allah ce Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Wannan hadisi ya dace da waccan aya ta walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, da Allah ce ku roƙe shi da su, sai manzon Allah yayi a aikace, Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka bi kulli ismin huwa laka, ina mai yin tawassuli da dukkan sunan da yake naka ne domin biyan bukatata. Tawassuli na uku shine ka yi tawassuli da aikinka na da'a, jihadi, biyayya ga iyaye, taimaka ma gajiyayyu, in har waɗannan ɗin ɗabi'unka ne, taimakawa gajiyayyu, taimakawa marasa lafiya, jin kan marayu, in duk wannan na cikin halayenka ya halatta ka yi tawassuli da su. Manzon Allah ya nuna haka cikin hadisin mutane guda uku da kogon dutse ya rufe da su. Ɗaya daga cikinsu ya yi tawassuli da gujewa zina da ya yi, ɗaya daga cikinsu ya yi tawassuli da biyayya da yawa mahaifansa, ɗaya daga cikinsu ya yi tawassuli da riƙon amanarsa. Suka roƙi Allah, kowa ya roƙi Allah da wannan abin ya yi tawassuli da shi. Manzo Allah ce sai dutse ya buɗe, suka zo suka fito suka yi tafiyar su. Wannan hadisi yana nan a kusa ma Imam Nawawi ya kawo shi cikin Riyadus Salihin. Tawassuli na huɗu shine sai kai tawassuli da addu'ar wani bawa na gari. Kaga idan an ce addu'ar wani bawa na gari yana raye kenan. Sahabbai sun kasance suna tawassuli da addu'ar manzon Allah lokacin rayuwarsa, kamar yadda wani sahabi ya shigo manzon Allah na hudubar juma'a ya yanke shi, ya ba shi labarin ruwan sama cewa ya yanke, ga wahala ana ciki, dabbobi na mutuwa, abinci yayi kaɗan. Manzon Allah ya ɗaga hannu, kafin ya sauke hannunsa sai ga girgije, kafin ya gama huduba sai ruwan sama ya sauka, har mako guda ruwa yana sauka. Da wata juma'a ta dawo kuma sai ga wani ya shigo. Waɗansu malamai ko suka nuna wancan na farko ne, waɗansu malamai suka nuna wani mutum ne na biyu. Yace manzon Allah ruwa yayi yawa, gidaje suna rushewa, ana ta rusau. Manzon Allah ya daga hannu ya ce Allahumma hawalaina la alaina, ya Ubangiji a kai gefen mu kuma banda mu. Dandanan sai gari ya washe, ruwa kuma ya tsaya. To kaga nan tawassuli da addu'ar salihin bawa kenan. In ko salaha ne ai ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ya bar duniya, tunda ba a tawassuli da gangan jikinsa, sai Umar dan Khattab ya jagoranci mutane suka tafi wajen Abbas baffan annabi, kamar yadda riwaya ta nuna cikin Bukhari. Suka yi tawassuli da addu'ar Abbas ibn Abdul Muttalib. Umar dan Khattab kansa yake cewa ya Ubangiji muna roƙonka da mu yi tawassuli da annabinka lokacin yana da rai, yanzu ko da baya da rai gashi za mu yi tawassuli da baffan annabinka.
Abbas yi addu'a, Abbas yi addu'a, suna cewa amin, Allah ya sauka musu da ruwa. Inda a ce da gangan jikin annabi ake yin tawassuli, kawai a ce Allah saukar da ruwa dan annabi, to ai annabi ba kamar mu ba ne ba, ba bambanci lokacin rayuwarsa da bayan rayuwarsa. Domin Ubangiji ta'ala ya haramta wa ƙasa cin naman annabawa. Kowane annabi inda za a buɗe cikin kabarinsa za a same shi kamar ranar da aka binne shi. Ƙasa ba za ta ci namansa ba. Saboda haka gangan jikinsa bai lalace ba, tsararre ne sallallahu alaihi wasallam. Inda ana tawassuli da zatinsa ne da sai su yi, amma Umar bai yi tawassuli da zatin annabi ba, sai ya tawassuli da addu'arsa a lokacin rayuwarsa. Da yake yanzu baya cikin halin rayuwa, baya yiwa yin tawassuli da addu'arsa, sai aka yi tawassuli da addu'ar wa baffansa, shine Abbas ibn Abdul Muttalib. Wannan shine abin da yake rangadadau a fili cikin Sahih Bukhari. Banda waɗannan nau'ikan tawassuli, duk wani tawassuli da zaka yi to sunansa bid'a. Ka ce ya Allah dan Annabi Musa, ya Allah dan Annabi Isa, ya Allah dan mala'ika Jibrilu, ya Allah dan ɗakin Ka'aba, duk wannan bid'a ne. Ya Allah dan Annabi Muhammad, ko ka ce dan albarkacin Annabi Muhammad, duk bid'a ne. Ba wai annabin baya da albarka ba ne, shine ma yafi kowa albarka. Don lokacin rayuwarsa idan yayi aski, sahabbai wa wasan sumar da aka aske daga kan manzon Allah suke dan su mata mai albarka. Ruwa idan ya rage, manzon Allah wa waso ake wa zai sha. Kai ruwan alwalarsa ya kai matsayin da ba a zubarwa, wani lokacin sai su tara masa a cikin daro ko kwano ko roba ko wata kwantena yayi alwalan a ciki dan aiwa wasan shanye wannan ruwan alwala din, saboda ya taba jiki mai albarka. Kaga a nan babu shakka dangane da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma idan ka ce ya Allah dan albarkacin annabi, albarkacin annabi ai nashi ne shi annabin, kai ba za a ɗauko albarkarsa ba a baka. Albarkarsa da za ta nasu zuwa gare ka in ka bi sunnarsa, sai ka samu lada na kayi aiki irin aikin annabi. Amma ba albarkarsa da ta shafi addu'arsa wani aikinsa ka ce kai kuma a baka wannan ba. Da haka ya kamata mutane su gane wannan. Don idan ka ce ba a yin wannan sai a ce ka gansu ba ma sa san annabi. Mu ko mun tabbatar cewa Ahlus sunna su suka fi kowa ƙaunar annabi a duniya. Dan Ahlus sunna ne suke karanta hadisin annabi, motsi ka dan qala rasulullahi sai ku ce me? To amma in ba Ahlus sunna ba ko sai dai a karanta wani littafi na mafarki, littafin karamar wani waliyi, a yi shafi 5 ba ambaci sunan manzon Allah ba. Mu ko motsi kaɗan bini bini qala rasulullahi, bini bini an Abi Hurairah qala rasulullahi. Allah so waye masoya annabi kenan. Dan haka ya dan uwa ya kamata ka fahimci wannan, dan a cikin bayaninsa ya nuna yana son ya fahimta. Kuma da Allah duk wanda zai rubuto tambaya wanda akwai ayar alqur'ani a ciki kuma bai haddace ta ba ko ya haddace ta bai iya rubutunta ba, dan Allah ya buɗe qur'ani ya duba ya rubuta ta ya kwafo ta, a madadin ya rubuta da ka yayi kuskure kuma ya da'awar cewa ayar alqur'ani ce. Na saba mutane a Kano, duk wanda ya tambaya inda ya rubuta ayar qur'ani ba daidai ba na ansawa, sai zanto ladabtarwa a gare shi. In yana son ya rubuto ayar qur'ani wadda zan ansa to sai ya rubuto ta daidai, wato mahaddaci ne shi ya saba, ko kuma ba mahaddaci ba ne ya buɗe ya kwafo. Amma kawai ka rubuto wani larabcin ka ce qala Allahu ta'ala, zan ce a'a babu wannan a cikin alqur'ani, sai in ajiye. Tambaya ta ƙarshe, hukuncin cin naman kare shin halal ne ko haramun? Ko kuma me kawo me da me ku naman kare ko kuma? Naman kare haramun ne, haramun ne, baya cikin manzon Allah ce dukkan abin da yake zi makhlabin min at-tayri wa zi nabin min as-siba haramun. Duk abin da yake da fiƙoƙi da yake farauta da su, kaman kare, kaman damusa, ba suna da fiƙoƙi haƙoran nan nan gefe masu ƙarfi kaman kura da suke farauta da su ba, to duk abin da yake da wannan haramun ne cin namansa, da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni na yi mamaki ma a ce wai ana tambaya kare ya halatta ko bai halatta. Haramun ne, haramun ne, haramun ne, kaulan wahidan ba. Wannan tambayar ta ku sai gobe. Wai tambaya game da wata takarda da take ta yawo dangane da menene 11 September, cewa mu'jiza ce ta Alkur'ani abin da ya faru na 11 September, wannan sai gobe. Wannan kuma wani wando tun jiya aka nuna mun shi, ana sayar da shi a kasuwa cikin kayan gwanjo, amma da sunan Allah karara a jiki, wanda ya kamata a nisance shi. Wurin wannan bakin za ga alif lallam haƙuri, ina jin kyamara ba za ta iya ɗauka ba, amma duk wanda ya zo nan gurin zai iya karanta shi.
Da haka ya kamata a faɗa ku. A ce ana sayarwa da 'ya'yan musulmi irin wannan wanduna da sunan Allah don wulaƙanta sunan Allah, mutum ya sa ya riƙa zama a kai, ya barci a kai, ya shiga ban ɗaki da shi. To kaga akwai haɗari ƙwarai da gaske. Da haka mu rinka lura dangane da kayayyaki da za mu rinka saya muna sawa, musamman kayayyaki na yayi irin wanda suka shafi zamani, musamman kuma irin wanda suke kamanceceniya da kaya irin na arna. Ya kamata duk mu faɗa ko da wannan. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Da haka duk wanda ya ga irin wannan sai a ƙwace a kona, shi da abin da yake mafi dacewa. Allah ya tsare mu. Za mu tashi aya ta 243. Mai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Alam tara ila allazina kharaju min diyarihim, shin baka yin duba zuwa ga mutanen nan da suka fita daga cikin gidajensu, wahum ulufun, su dubbai, ba wai 1000 ba. Uluf jam'i ne na alaf, alaf jam'i ne na alf. Idan an ce alf 1000 kenan, alaf dubbai, kuma uluf ya zama dubbai ɗin dubbai kenan. Yan har ya halatta a faɗi hakan a Hausa, to wannan shi ake nufi. In ko bai halatta ba dai kun fahimci saƙon da nake son isar. A taƙaice dai uluf jam'ul jam'i ne. Waɗansu kuma suka ce uluf ai daga mu'talifuna, wahum ulufun ai mu'talifuna, suna haɗe, suna tare da juna, kamar da Allah ce wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. At-ta'lif shine mutane suna tare da juna, suna haɗe, suna jere. Kharaju min diyarihim, sun fita daga cikin gidansu, wahum ulufun, su dubbai, hazar al-mauti, dan gujewa mutuwa. Baka da labarin waɗannan mutanen? Akan ce alam tara kan abin da ka riga ka taɓa sani. In ka riga ka taɓa sani sai ya zanto kiranka ake zuwa ga yin mamakin halinsu. Ko a ce alam tara zuwa ga abin da baka taɓa sani ba. In baka taɓa sani ba sai ya zanto so ake a ilmantar da kai dan ka ɗauki darasi a ciki. Da haka in ya tabbata manzon Allah ya san waɗannan mutane kafin saukar masa da wannan wahayi na suratul Baqara, to yanzu ana kiran shi ne dan yayi mamakin kissar su. Ta yaya za a yi ɗan adam ya guje wa mutuwa? Ina za ka shiga ka gudu? In ya zanto bai taɓa sanin su ba, sai ya zanto kiran shi ake zuwa ga ya san labarin su. Shi yasa alam tara ila tara din yake yin ta'addi da ila domin ma'anarsa alam tanzur. Duk inda ya zo cikin Alkur'ani da ila yake yi, wato bai taɓa yin ta'addi ba da abin da yake wato ainihin ba ila ba, sai a wajen Alkur'ani mai girma. Alam tarani, alam tarayani kullama ji'tu tariqan wajadtu biha tiban wa illam tutayyibi. Yace alam tarayani a madadin alam tara ya ilayya kullama ji'tu tariqan wajadtu biha tiban wa illam tatayyibi. Ma'ana alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-maut fa qala lahum Allah, sai Allah ta'ala ya ce da su mutu, duk ku faɗi ku mutu. Ba sun fita ba don su guje wa mutuwa? Sun fita don su guje wa mutuwa, sai Ubangiji ce mutu, ku faɗi ku mutu. Duk suka faɗi suka mutu gaba ɗaya. Kalmar mutu ɗin domin al'amarin Ubangiji idza arada shay'an inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Da Allah ya ce kun, kafin kaula sun da rufa ya daure nu'ara abin ya faru. Baya bukatan ɗaukar lokaci. An ce kun ne dan an yi mana kwatance, amma ba dan abin yana ɗaukar lokaci ba. An gane ko? Summa ahyahum, sannan daga baya Ubangiji ta'ala ya rayar da su. Abdullahi dan Abbas ya nuna an rayar da su ne a sanadiyar wani annabi da ya yi musu addu'a. Ya zo ya wuce ya gansu halin da suke cikin, roƙi Allah ya rayar da su. Wannan asar na Abdullahi dan Abbas in ya tabbata daga gare shi kamar da Ibn Kasir ya faɗa, to ya zanto asar ne mauquf, dan bai yi rafa'insa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum, thumma ahyahum, sannan daga baya Ubangiji ta'ala ya rayar da su bayan sun mutu din. Walakin inna Allah lazu fadlin ala nas, lalle Ubangiji ta'ala ma abucin falala ne ga mutane.
Walakin na aksaran nasi la yashkurun, amma da yawa daga cikin mutane ba su yi wa Allah godiya bisa ga falala ɗin da yake ba su, imma falala ta lafiyar jiki, imma falala ta ilimi, imma falala ta wadatan dukiya, imma falala ta yawan ƴaƴa da dangi. Duk wannan dangi ne na falala wanda kowane ɗaya idan Allah ya baiwa mutum ana buƙatar mutum ya zama mai godiya ga Allah. Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi mana dan yaɗa kalmar Allah. Wa alamu, ku sani cewa anna Allah sami'un alim, Ubangiji ta'ala sami'un mai ji ne, sannan kuma alimun wato ainihin masani ne. Wato sai ya zanto faɗin Allah ta'ala wa qatilu fi sabilillah, umarni da yin yaƙi a cikin wannan ayar ya nuna ayar da ta wuce a baya mutanen can da suka gudu jihadi ne suka gujewa. An fahimta ko? Kuma ayar tana ba mu darasin cewa ashe gujewa mutuwa ba ya da magani in dai mutuwa ɗin ta zo. Wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbabu fal maut wahidu. Wanda ma bai mutu da takobi ba zai mutu haka kawai a gida a kyauta. Ta'addadat al asbabu, sababban mutuwa ɗin ne suka sha bamban. Wani ya mutu a filin yaƙi, wani ya mutu a hatsarin mota, wani ya mutu a wani wurin daban ba wannan ba. Amma fal mautu wahidu, mutuwa dai guda ɗaya ce, duk inda ka je sai ta riske ka. Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuka kasance mutuwa za ta riske ku, ko da kuna cikin wata ganuwa mai ƙarfi wadda aka zagaye da katanga, aka sake zagayewa, aka sake zagayewa, to mutuwa dai za ta iya zuwa. To don haka sai aka yi umarni da jihadi don a nuna cewa kar ku ji tsoron mutuwa, a'a ku rinka yin jihadi, don tsoron mutuwa baya sa mutum ya iya gujewa mutuwa din. Tsoron mutuwa baya sa mutum ya gujewa kadarin Ubangiji da ya kaddaro na lokacin mutuwar dan adam. Shine wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaki dan yaɗa kalmar Allah, wa alamu anna Allah sami'un alim, ku sani Allah mai ji ne kuma masani ne. Sai ce
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne wanda zai baiwa Allah rance kyakkyawar rance? Faɗin cewa a baiwa Allah rance wannan buga misali ne, ba wai dan Allah yana da bukatuwa zuwa ga wani abu na ɗan adam ba. Yahudawa da ba su fahimci saƙon ba sai suka ɗauka Ubangiji ta'ala talaka ne, su ne mawadata, domin mai neman rance babu ce ta sa ya nema, wanda aka nema a wajensa shi kuma wadatarsa ce ta sa aka je wurinsa ɗin. Sai suka jingina ma Allah talauci. Allah ce laqad sami Allahu qawlan ladzina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Ubangiji ya ji zancen mutanen nan da suka ce wai Allah talaka ne, mabukaci ne, su su ne mawadata. Allah ce sanaktubu ma qalu, da sannan za mu rubuta abin da suka faɗa dan ai musu hisabi akan su ranar tashin kiyama. Wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqqin, kuma za mu rubuta ko tuni mun rubuce kisan da suka rinka yawa annabawa ba tare da haƙƙi ba. Wa naqulu zuqu azabal hariq, za mu ce da su ku ɗanɗani azabar wuta a ranar tashin kiyama. To amma a nan gurin Ubangiji ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, ba wai dan tabbatar wa kansa talauci da cewa ko mawadata ne ba. Ka'idar shine ku ne talakawa mabukata, shine mawadaci. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. In yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Amma dan buga misali ne da kusanto da nesa, dan a nuna maka cewa abin da duk zaka kashe dan yada kalmar Allah za a mayar maka kayanka kamar yadda wanda yayi bashi yana sa ran a mayar masa kayansa. Ba hasara kai ba, ba wai dan Allah talaka ne ko wadata ba, za a mayar ma irin yadda ake mayarwa wanda aka karɓi bashi wajensa. To bambanci ma da wanda aka karɓi bashi a wajensa a nan gurin sai ce fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Fa yudha'ifahu, sai Allah ya ninninka masa adha'afan kathira, ninki mai tarin yawa, ninki mai tarin yawa har zuwa nawa? Har zuwa ninki 700. In dai dukiya ce da aka kashe dan ɗaukaka kalmar Allah, dan jihadi. Saboda ayar da za mu je kanta nan gaba kaɗan da darasin gobe ko jibi, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, misalin kowace naira ɗaya da mutum zai ciyar Ko kowace dala ɗaya da mutum zai ciyar, wato kamar misalin ƙwaya ce guda ɗaya da mutum ya shuka, da ya shuka ta sai ta fitar da zangarniya guda bakwai, jikin kowace zangarniya aka samu ƙwaya 100, in ka haɗa 100 nawa kenan? 700. Shine mafi ƙarancin ninka maka da za a yi kan kowace dala ɗaya, kan kowace naira ɗaya, in dai ta zanto fi sabilillahi, abinda zai shiga cikin ma'anar jihadi, abinda zai shiga cikin ma'anar yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa. In dai mutum zai ciyar, to wannan shine matsayinta. A ninka ma sau 700. Sai Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninkawa sama da 700 ga wanda ya ga dama. To a nan gurin sai ya ce fa yudha'ifahu lahu adhafan kasira, zai ninninka masa ninka mai yawa. A can sai ya bayanin ninkawar mai yawar shine 700 zuwa sama da 700. To amma fa wannan ga wanda ya kasance ya bayar da kyakkyawar rance. Abinda an nufi da kyakkyawar rance, dukiyar da zaka cire zanto an same ta ta hanyar halal, kuma sannan lokacin da ka ciyar da ita ka ciyar da ita da kyakkyawan niyya. Wannan shine zai tabbata akan ma'anar manzallazi yuqridu Allah qardan hasana. Alqardul hasanu, dukiya ta halal, kuma aka ciyar da ita da kyakkyawan niyya, domin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Baka yi nufin riya ba, baka yi nufin yabo ba lokacin da zaka kashe dukiyarka dan yaɗa kalmar Allah a ban kasa. Wallahu yaqbidu wa yabsut. Karka ɗauka cewa kashe dukiya shi ke kawo talauci, kuma karka ɗauka cewa kame hannu da yin rowa shi ke kawo wadata. Sai Allah ce wallahu yaqbidu, Allah ne ke kame dukiya daga wanda ya so, wa yabsut, kuma sannan shine yake shimfiɗa ta yalwata ta ga wanda ya so. Wa ilaihi turja'un, kuma ya zuwa gare shi za a komar da ku a ranar tashin kiyama don yi muku hisabin ayyukanku. Sai Allah ta
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila, shin baka da labarin waɗansu tawaga ko waɗansu jama'a min bani Isra'ila cikin banu Isra'il waɗanda suke dangantuwa zuwa gidan Annabi Yaqub alaihi salam, min ba'di Musa, waɗanda tarihinsu ya zo ne bayan shuɗewar Annabi Musa alaihi salam, iz qalu li nabiyyin lahum, yayin da suka faɗa wa annabinsu da aka turo musu. Anan haka Allah ce iz qalu li nabiyyin lahum, yayin da suka ce da annabinsu ib'as lana malikan nuqatil fi sabilillah, turo mana wani sarki, kafa mana wani shugaban runduna ko kwamanda, nuqatil da sai za su yi ta ƙoƙarin kawo su. Waɗansu su ce Sham'unu ne, waɗansu su ce Hizqil ne, waɗansu su ce wane ne, dukkan su zantuka ne waɗanda babu hujja a kansu. Domin shi Shamun ko a ce Yusha, waɗanda suka ce Yusha ne, ai Yusha ya yi zamani da Annabi Musa alaihi salam. Waɗannan mutane kuma kissarsu ta zo bayan shuɗewar Annabi Musa alaihi salam da lokaci mai tsawo. Ibn Kasir ya ce ba ma lokacin Annabi Musa har ma sai da Annabi Dawud ya shuɗe, don Annabi Dawud ya zo bayan Annabi Musa alaihi salam. To kaga an samu lokaci mai tsawo kenan a bisa ga wannan tarihi da Ibn Kasir ya ambata. Dan haka dai wani annabi ne wanda Allah bai so ya bayyana wannan sunansa ba, ba kuma ta yadda za mu bi mu iya gane wani annabi ne sai ta fuska sahihiya ta wahayi. Allah ko bai sanar da mu ba cikin Qur'ani, manzon Allah bai faɗa mana ba cikin abin da ya inganta na hadisansa. Kuma dama Allah ya riga ya faɗakar da mu cewa annabawa da manzanni da ya kawo cikin Alƙur'ani ba dukansu ba ne yayi bayanin sunansu, waɗansu an yi bayanin sunansu, waɗansu an bar su a jumlace ba tare da fayyace sunayensu ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayk. Cikin su akwai wanda mun labarta maka su, akwai wanda mun labarta maka su. Dan haka irin su sai dai mutum yayi imani da su a jumlace. Tuna abin da ya faru ga waɗannan tawaga cikin banu Isra'ilawa, yi duba zuwa ga kissar su. Idan ka taɓa sani da, kalli kissar mana karo na biyu don ɗaukan wa'azi a cikinta. In baka taɓa sani ba, saurari abin da za a faɗa ma don ka fahimci darasin da ke ciki.
Mutane ne cikin Banu Isra'ilawa suka zo suka samu annabin, suka ce kawai yaƙi muke so mu tafi, mu 'yan jihadi ne, a sa mana wani shugaban yaƙi mu tafi. Qala, sai ya ce da su, hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu? Shin kuna da tabbas cewa in an shar'anta muku, in an wajabta muku yaƙin nan, ba za ku ja da baya ba ku ki zuwa yaƙi? Kalu, sai suka ce da shi, wa malana Allah nuqatila fi sabilillah? Yo, me ya shafe mu, me zai hana mu fita yaƙi dan yada kalmar Allah? Ai so muke mu je mu yi shahada, so muke mu yada addinin Allah a ban kasa. Wa qad ukhrijna min diyarina, bugu da kari ma gashi an kore mu daga cikin gidajenmu. Abokanan da muke son a sa mana komandan yaƙi mu je mu yaƙe su, su ne fa suka kore mu daga gidajenmu, suka tilasta mu yin hijira. Wa abna'ina, sun raba mu da iyalinmu, ƴaƴanmu. Wannan shine abin da suka faɗa. Allah ce falamma kutiba alaihimul qitalu, yayin da aka wajabta yaƙi din akan su, tawallau, duk sai suka juye baya suka ki fita. Illa qalilan minhum, sai yan kaɗan kaɗai daga cikin su ne waɗanda suka tsaya tare da wannan annabi ko kuma tare da kwamandan yaƙin da annabin ya ɗora musu. Su ne kaɗai yan kaɗan, amma mafiya yawa duk sun ja da baya sun gudu. Shi yasa galibi mai da'awar jihadi jihadi, idan jihadin ya zo sai kaga ya gudu. Amma wanda ya fahimci jihadi ta hanyar ayoyin jihadi cikin Ali Imrana, cikin Ali Imrana na'am, da cikin suratul Baqara, da cikin suratul Anfali, da cikin suratul Tauba, da cikin suratul Muhammad, da cikin suratul Fatahi, da cikin suratul Ahzabi, kaga yayi wa jihadi kyakkyawar fahimta kenan. Ya fahimce shi dangane da Kitabul Maghazi da ke cikin Sahih Bukhari, ya fahimce shi a cikin littattafan sunna. To wannan sai ga shiri yake, baya faɗa, shiri yake. Sai ranar da jihadin ya faru, to nan ne za a gane mazaje na gaske ba mazare ba. Waɗanda ko 'yan jihadi jihadi galibi ba sa shiri, ba sa tanadi. Allah ko cayi walau aradul khuruja la addu lahu udda. Inda da gaske ne sun yadda suna son su yaki, da sun yi tanadi, ba wanda ya sani, a ɓoye a gidansu. Sai ranar da suka ji an yi kiran sallah ba lokacin sallah ba, to sun san jihadi za a. Haka ne ko ba haka wani ba? Ranar da aka kiran sallah ba azhar ba, ba la'asar ba, ba magariba ba, to ai kowa sun kenan, ma'ana ka fito da shirinka. Waɗanda ba su da shiri sai ga suna juye-juye, suna kyakkyafta ido, ba su san me za su yi ba kenan. Walau aradul khuruja la addu lahu udda, da sun yi shirin tafiya yaƙi, da sun yi tanadi tuntuni. Walakin kariha Allahum bi'asahum fasabbatahum wa qila qa'udu ma'al qa'idina. Ubangiji ta'ala bai so, wato ainihin yaƙi in bi'asahum, zaburarsu, da haka ba sa zabura, ba sa motsa jiki, ba sa tanadi. Fasabbatahum, Allah madaukakin sarki ya sa sun zama ragwaye masu ƙiwuya. Wakila, sai a ce da su uku doma alqa'idin, ku zauna tare da masu zaman gida, mata ku yi gadi, mu kan mun tafi sai mun dawo. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum, yayin da aka wajabta yaƙin akan su sai suka ja da baya, sai ɗan kaɗan cikin su, su ne kawai suka fito. Wallahu alimun bizzalimin, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da azzalumai. Sai Allah ce
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin su ya ce da su, inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Ubangiji ta'ala ya turo Talut ya zanto shine sarki akan ku, shugaba akan ku, ko kwamandan yaƙi da zai muku jagora. Shi Talut din a lokacin ba annabi ba ne ba, ma'ana an turo shi dan ya zame musu kwamandan yaƙi ne. Allah ya zaɓe shi matsayin shine shugaban yaƙi. Kalu, sai suka ce, anna yakunu lahul mulku alaina, kaga ba nubuwa ba kenan, ta yaya za a bashi mulki akan mu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mu ko muka fi cancantar mulki sama da shi. Wa lam yu'ta sa'atan min al mal, ba a bashi yalwar dukiya ba, ha kawai sai ya zama shugaba akan mu bayan talakan talau ne, bai da komai, bai gaji sarauta ba, bai gaji mulki ba. Ta yaya za a ce Talut kuma shine shugaban mu?
Kaga kan garewa ta farko kenan. Ai lokacin ba su ayyana cewa wa za a turo mana ba, ta suka a tura mana kawai ko ma waye. Yanzu an turo sun fara ja da baya kenan. Qala, sai Allah ya ce da su, ko kuma shi annabin su ya ce da su, inna Allah astafahu alaikum, lalle Allah ta'ala ya zabi shi Talut akan ku, ya shugabantar da shi akan ku, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, wa zadahu ya kare shi bastatan da yalwa, fil ilmi wajen ilimi da sanin ya kamata, wal jismi da kuma lafiyar jiki, gabbai kenan, lafiyayyin gabbu. Dama shugabanci, kowane irin shugabanci akwai abin da ya dace da shi. Akwai shugabancin da yake bukatan ilimi mai yawa, akwai shugabancin da ba sai da ilimi da yawa ba, akwai shugabancin da yake bukatan lafiyayyun gabbu, akwai shugabancin da koda gabban mutum ba su da lafiya zai iya yi. Da haka dai kowane shugabanci akwai abin da ya dace da shi. Yanzu kwamandan yaƙi alal akalli yana bukatan waɗannan ababe guda biyu. Yana bukatan ilimin yaƙi, adab na jihadi, ya salla dubban jihadi, idan za a kai farmaki dawa ake kashewa, da wane ne ba a kashewa a cikin yaƙi, kuma waɗanne irin alamomi ne za a lura da su wanda in sojoji sun siffanta da su akwai alamun nasara, dan ya zabure su, ya zaburar da su wajen siffantuwa da waɗannan siffofin. Waɗanne irin alamomi ko siffofi ne wanda in har aka same su sun yaɗu cikin sojoji, to akwai alamar wannan ƙasar ko za ta yi yaƙi ba za ta ci nasara ba. Dan a tsarkake soja daga irin waɗannan ɗabi'un bara gurbin halaye. Kuma menene dabaran yaƙi, yaya za a yi a ci nasara, idan kuma an tsare ku ta ko ina yaya za a yi a gudu a je gida lafiya. Duk wannan yana cikin abin da ake so wajen sojan yaƙi. Khalid bin al-Walid yaƙin da ya fara yin fice a cikin sa ghazwatu Mu'ta. Ghazwatu Mu'ta kuma ba nasara aka ci ba. Manzon Allah kafin ya tura sahabbai sai ya ce da su, na naɗa muku Zaid bin Harisa, idan har an kashe shi yayi shahada to shikenan sai ku zabi Ja'far ibn Abi Talib ya zanto shine shugaba. Idan yayi shahada sai ku zabi Abdullah ibn Rawaha ya zanto shine shugaba. Idan yayi shahada to shikenan musulmai su zaɓa wa kansu wanda ya fi cancanta. Manzon Allah yana zaune a Madina, an tafi can ƙasar Rumawa, tafiya kusan tota ɗaya tsakanin inda annabi yake da inda ake faɗa ɗin, ko dai kwanaki masu yawa ko da ba su kai wata ɗaya ba. Manzon Allah yana Madina, Ubangiji ta'ala na nuna masa me ke faruwa a filin yaki. Yace da sahabbai ga Zaid bin Harisa can da tuta a hannu. Sai ce ayya yayi shahada. Amma Ja'far ibn Abi Talib ya karɓi tuta, ayya shi ma yayi shahada. To ga Abdullahi ibn Rawaha can, ayya shi ma yayi shahada. Sai manzo Allah ya shiru zuwa ɗan lokaci kaɗan, sai ce to ga tuta can za ta faɗi can. Sai ce laqad akhadhaha sayfun min suyufillah, wani takobi cikin takubban Allah ya tafe tutar, shine Khalid bin Walid. Da ya karɓi tuta ya ɗaga ta sama yayi kirari, duk sojoji suka dawo ƙarƙashin sa. Ya duba ya ga taron Rumawa sun nunka su yawa, ya ga in ya tsaya za a yaƙin nan duk za a yi hasaran sojojinsa. Sai ya shirya makidar yaƙi, sai da ya fita da soja, ko asarar soja ɗaya bai dawo da su Madina lafiya, dan a sake sabon shiri a koma. Aka sake sabon shirin da aka sa Usama ibn Zaid, kuma aka je aka ci nasara. Ma'ana soja ba wai ya ci nasara ba ne kawai soja, a yadda zai ma ya gudu shi ma soja ne. Idan an tare nan an tare nan, wani irin makircin aikin soja zaka yi ka fita da sojojinka, ka rage adadin gawa a cikin sojojinka, kar gawa ta yi yawa, shi ma aikin soja ne. To kaga kenan akwai ilimi a aikin soja. Wannan mutum ba zai karanta wannan ba sai ya karanta magazi Rasulullah, yaƙoƙin da manzon Allah ya cikin Sahih Bukhari. Mutum ya karanci yaƙin Badar, ya karanci Khandaq, ya karanci wato ainihin Hunain, ya karanci wane ne yaƙoƙi daban-daban. Sannan musamman kuma ya zo futuhat da aka yi musamman na lokacin Umar ɗin Khattab, yadda aka karya daular Farisawa, yadda aka karya daular Romawa. Mutum ya karanci yaya Ghazwatul Qadisiyya, wani irin karan batta aka yi a wajen. Akwai wani kwamandan soja, ina jin ko a Syria ko a Egypt, wannan yaƙin ya ɗauka, gashi dama soja ne na zamani, ya fitar da littafi guda aka yi Harbul Qadisiyya. Mutum zai sha mamaki in ya karanta wannan. Duk sojoji yanzu sai sun zama almajiranka in ka karanta wannan. Amma illar ku kuna karanta hadisi ne don neman tabarruki ba don ai aiki da shi ba. Allah rufa mana asiri. Inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi dan ya zama shugaba akan ku, ya kare shi fil ilmi wajen yalwar ilimi na sanin yadda za a yaki, wal jismi da lafiyayyen gabu. Wannan shine shugaba da ake so, komanda a wajen yaki. Akwai lokacin da kuma abin da ake buƙata kila wannan ya zanto wannan shine siffar sa wadda ta fi fitowa. Kaga ba ai maganar qiyamul layl ba, duk da cewa qiyamul layl tana da muhimmanci. Ba ai maganar azumin Litinin da Alhamis ba, duk da cewa yana da muhimmanci. Ba ai maganar kaza ba, ai maganar kaza ba, duk da cewa kowanne yana da muhimmanci. Da akwai lokacin da zaka ga wani jarumi har jarumi, amma rago ne wajen ayyukan ibada. Kamata yi da yayi ibada dan ya samu kamala, Amma rashin yin sa baya fitar da shi daga cikin sahun jarumai in za a je yaki. Shi yasa aka tambaye Imam Ahmad bin Hanbal cewa mutane ne guda biyu, ɗaya ga kiyamul laili, azumin Litinin da Alhamis, amma rago ne, ɗaya fasiki ne amma kuma jarumi ne, ciki wa zaka sa a cikin rundunar yaki dan ya zama shugaba? Yace ku kawo mun fasikin, shi zan nada, fasikancin sa shi ya shafa, amma ƙarfin sa kuma sai mu amfana da shi. Amma in kun kawo mana mai kiyamul laili, kiyamul laili sa ta sace ta shi kadai, raunin sa kuma ya jawo mana, ko ba haka ba? Wallahi dole sai da sani irin waɗannan. Yanzu akwai da dama waɗanda in Allah ya arzuta su suna azumin Litinin da Alhamis, suna duk ababe ne masu kyau, kira'ar Qur'ani da menene, to amma sai ga rago ne to na ɓangaren. In ga wani wanda yake mai ƙoƙari to amma bai kai su wajen salaha ba, shi bai damu da azumin Litinin da Alhamis, daga Ramadana sai Ramadana kawai, ba ruwan shi da sauran wani azumi. To amma sai ka ganin kamar wani mujrimi ne, kanin Fir'auna ne kawai, tunda shi bai zama su ba. Wannan kuma kuskure ne. Za ka amfana da ƙarfin shi idan kuna da irin waɗannan cikin sojoji, cikin 'yan sanda, cikin 'yan custom, 'yan immigration, cikin 'yan jarida, cikin wane ne, duk waɗannan wakilanku ne, su musulmai ne kuma musulmai ne. Ɗara su da kuka yi ta wani ɓangare, su ma za a zo ranar su sun ɗara ka ta wannan ɓangaren, ko ba haka ba ne ba? Akwai wani aikin liman ne zai, akwai wani aikin da ɗan jarida zai, ko an ba liman an ce joga gidan rediyo kai ba zai iya ba, ko ba haka ba ne ba? Sai kawo labari na minti 30 a cikin isar da wani sako na rabin minti, wannan saƙon dai shi aka kawo, wancan duk rufewa aka yi, an yi mukaddama, an yi katima, amma a tsakiya saƙon yake, ba wanda ya fahimta sai masu hankali. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma za a yi wannan idan an sami yan jarida masu kishin addini, an samu sojoji masu kishin addini, an sami kowa da kowa mai kishin addini. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Inna Allaha astafahu alaikum wa zadahu fasatan fil ilmi wal jism wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Ubangiji ta'ala yana bayar da mulkin sa ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim. Ubangiji ta'ala mai yalwa ne ko masani ne. Sai Allah ce
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin sai ya ce da su inna ayata mulkihi, alamar cancantar Talut ya zama shine shugaba akan ku, an ya'tiyakum tabutu, za ku ga wani akwatin nan da aka ƙwace muku shi ya dawo gare ku, akwatin da fihi sakinatun min rabbikum, a cikin sa ne natsuwar ku take daga wurin Ubangijinku, wa baqiyatun mimma taraka alu Musa, kuma a cikin sa ne za a samu ragowar abin da Annabi Musa ya bari da iyalin gidansa, wa alu Harun, da abin da Annabi Harun ya bari da iyalin gidansa, tahmiluhu mala'ika, mala'iku za su zo suna ɗauke da shi. Wannan tabut kissoshi sun zo masu tarin yawa dangane da labarinsa, amma galibin su Isra'iliyat ne. Idan mutum ya ɗauki littafin al-Isra'iliyat wal mawdu'at fi kutub tafsir na Muhammad Abu Shuhba, zai ga yayi bayani mai kyau a ciki wajen tace abin da shine zai fi dacewa da zahirin Alqur'ani da kuma abin da yake bara gurbi ne, sannan babu wani abin da yake gaskata shi cikin Alqur'ani ko kuma cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana maganan girman akwatin cewa ya kai zira'i 2 ko kuma ya kai zira'i 5, tsawonsa ya kai zira'i kaza, duk wannan ba su da dalili cikin Qur'ani. Ko wannan akwati iri na abu kaza ne, ga bayanin na katako ne ko na ƙarfe ne ko ga abin da aka yi shi da shi, duk wannan ba bayanin su cikin Alqur'ani ko hadisi. Wani akwati ne da dadde a wurin su wanda Annabi Musa alaihi salam ya bar musu. Shi kuma a lokacin Annabi Musa littattafan at-Taura ko takaddu na attaura da aka rubuta waɗansu ɓangarori na attaura don karantar da mutane su ake ajiyewa a ciki. To da haka sai zanto banu Isra'ilawa a cikin tarihinsu wannan akwatin na da muhimmanci. Ko an fita yaƙi, shugaba yakan fita ne da wannan akwati, da ya ga suna nema su gudu sai ya ɗauki akwatin ya ajiye a gabansa. To idan ya ajiye a gabansa fa, to kowane bayahude, kowane dangin kai gidan banu Isra'il ba sa gudu, ko da za su kare sai sun tsaya, dan suna ganin abun kunya ne a ce an ƙwace wannan akwatin an tafi da shi. Shi kuma sai fito da shi ya ajiye, ma'ana in kun yarda abokin adawa zai ɗauka ya tafi da shi garin su. Kayan gadon ku na tun lokacin Annabi Musa a ce an ƙwace yana garin wani, ai kun ji kunya. To sai lalacewa ta zo wa banu Isra'ilawa, har aka zo aka samu sarakunan daga cikin sarakunan duniya wanda suka zo suka yaƙe su, suka fatattake su, suka ƙwace wannan akwatin suka tafi da shi.
To yanzu da suka zo suna son su yi yaƙi a karo na biyu, sai Ubangiji ta'ala ya sa wannan annabin ya naɗa musu Talut. Kuma annabin ya ce da su alamar Talut shine shugaba, dan ku sake sakankancewa, dan ku yanzu kuna cewa wai anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Wai ta yaya za a bashi shugabanci bayan bai da dukiya, bai da kaza? Gashi ko an ce inna Allah astafahu alaikum, Allah ne ya zaɓe shi. To alamar ku gane Allah ya zaɓe shi, akwatin nan da abokanan adawa suka ƙwace muku, za ku ga an ɗauko shi an zo an kawo an ajiye a ƙofar gidansa ko a gaban shi Talut. To sai ku gane ashe Talut din zaɓi ne na Allah, sai ku risna ku bi abin da Allah ya ce. Ina fatan kun fahimta. To sai aka ɗauko wannan akwatin, mala'iku suka ɗauko shi, ba a ganin mala'ikun amma ana ganin akwatin gashi nan kamar ya taho daga sama. Ya zo aka ajiye shi a gaban Talut, yana gaba, duk gasa suna nan. Suka ce eh to mun sallama kan daga yau lallai shugaba ne akan mu kuma zaɓi ne na Allah. Shine nan Allah ke ce musu inna ayata mulkihi, ta harshen annabin kenan, inna ayata mulkihi an ya'tiyakum tabutu fihi sakinatun min rabbikum. Abinda ake nufi da sakina, shi ma waɗansu malaman tafsiri tun daga wajen sahabbai da tabi'ai an ruwaito maganganu masu yawa a kansu. Waɗansu ce sakina wani tsuntsu ne na zinari, waɗansu ce sakina kaza, duk wannan ya saba wa zahirin Qur'ani. Sakina irin wanda Allah yake saukarwa mummunai a lokacin yaki, fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Kaga sakina ta zuci kenan, an gane ko? Irin wannan ce ake magana, fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu al-malaika. Inna fi zalika, lalle a cikin haka din, la ayatan, akwai aya a zahiri, lakum gare ku, in kuntum mu'minin, in har kun kasance mu'minai. Sai Allah ta
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Falamma fasala Talut bil junudi, yayin da Talut ya fita bayan gari bil junudi da rundunar yaki, fasala bi ma'ana kharaja. Qala sai ya ce da su inna Allaha mubtalikum bi nahar, Ubangiji ta'ala zai jarrabe ku da wata korama da za mu bi ta wajen ta yanzu. Malaman tafsiri sun yi ta ƙoƙarin bayyana wace korama ce, waɗansu ce shine naharul Urdun, wato koraman nan ta Jordan wadda ta keto ta Palestine har ta shiga Jordan, yanzu kuma ta shiga ta cikin Isra'il. Waɗansu ce kaza, waɗansu ce kaza. To duk wannan an gina shi ne kan cewa shin waɗannan mutane a ina ne suka rayu, ina ne gurbin su ko wurin zaman su a duniya? Waɗansu sun ce a Azru'at cikin ƙasar Sham, waɗansu suka ce a Iraki ne, waɗansu ce a ina ne, a ina ne, duk dai inda aka ce nan ne garin su ko wurin zaman su ko wannan gulbin ko korama da aka faɗa ta gari kaza ce, dukkan shi baya da asali ta hanyar Qur'ani ko hadisi ingantacce. Kuma ba manufar kissar shine a karantar da mu ina suka rayu ba, manufar kissar mu ga ɗabi'unsu da halayensu mu koya, ba ruwanmu daga garinsu. Ballantana mu ce ai yan garinmu ne ko ba yan garinmu ba ne, kabilar mu ne ko ba kabilar mu ba ne, launin fatan mu ne su ko ba launin fatan mu ba ne ba. A'a, darasin kawai ake buƙata. Ina fata an fahimta. Kuma a gane wannan wani kogi ne dai, inna ya ce da su inna Allaha mubtaliikum bi nahar, Allah zai jarrabe ku da wani kogi, za mu bi ta jikinsa yanzu. Faman shariba minhu falaysa minni, dukkan wanda ya ɗebi ruwan wannan kogin ya sha to baya tare da ni. Wa man lam yut'amhu, dukkan wanda bai sha ba fa innahu minni, to wannan yana cikin runduna ta wanda za mu tafi yaki da su. Illa man ikhtarafa ghurfatan bi yadihi, sai dai wanda ya kamfaci kamfata ɗaya da tafin hannunsa, to wannan na iya yafewa. Amma wanda ya sha sama da kamfata ɗaya ta tafin hannunsa to ba zai iya jurewa kishirwa ba, don haka ne ba zan iya tafiya da shi yaki ba. Wato kaga soja akwai bukatan a yi masa horo, A bashi atisaye na musamman ta yadda zai saba da wahala. In ba haka ba, an fita daga gari ana cikin kishirwa, an zo ta teku kan ai kowa zai sha ruwa, an zo bakin kogi ya kamata kowa ya sha. Shi kuma sai ce to alamar kun cancanta ku bi ni, kar wanda ya sha wannan ruwan. Sai fa tafin hannu ɗaya, duk wanda ya ɗauki tafin hannu ɗaya ya sha to shikenan sai zo mu tafi. Wanda ko ya sha sama da haka to shikenan ba zai zauna tare da ni ba, sai ya koma gida. Allah ce fasharibu minhu, gaba ɗayan su sai suka sha daga cikin wannan koramar, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan ɗin cikin su su ne ba su sha ba. To waɗanda suka sha sama da tafin hannu ɗaya ya ce ku koma, ba zan tafi da ku ba. Waɗanda ba su sha ba ko suka sha tafin hannu ɗaya kaɗai ya ce to ku ne abokanan tafiyata. Falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu, yayin da ya ƙetare wannan teku ko wannan gulbi shi da waɗanda suka yi imani tare da shi, wanda ba su sha ba ko suka sha tafi ɗaya kaɗai, kalu sai su sauran suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. A yau kam in ma da mun bi su ba mu da iko wajen fuskantar Jalut da shi da rundunarsa. Wato Jalut shine shugaban waɗancan kafiran da za a yi yaƙi da su, Talut kuma shine shugaban waɗannan mummune kenan wanda annabi ya naɗa a kansu. Wato waɗanda suka faɗi wannan magana su ne wanda suka sha ruwan, su ne suka ce yo ai in ma mun bi ku yau ina za mu iya yin faɗa da Jalut, rundunarsa tana da yawa, mu ko ƴan kaɗan ne ba mu kai su yawa ba, suna da tanadi, mu ko tanadin mu bai kai nasu ba. Su sun manta da cewa sunnar Allah subhanahu wa ta'ala shine baya taimakon gaskiya wai dan yawan mabiyanta ko dan yawan tanadin mabiyanta, yana taimakon gaskiya dan sunanta gaskiya, ya karya ƙarya dan sunanta ƙarya. Duk wanda ya yi tunanin cewa za a ci nasara ne a wajen yaƙi lokacin da sojojin musulmi suka tsara na kafirai yawa, tanade-tanade da kayan faɗa na musulmi suka tsara na kafirai yawa, to ya jahilci ma hakikanin yaƙin musulunci. Hakikanin yaƙin musulunci shine abin da za mu karanta nan gaba, kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan. Hakikanin yaƙin musulunci shine bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq wa lakum al waylu mimma tasifun. Ka'idar kenan, in akwai imani akwai tanadi, ko da tanadin bai kai na kafirai ba, sai imanin ya zanto shine cikon da kuke da shi wanda kafirai ba su da shi. Ina fatan kun fahimta. Su suna ganin suka ce la taqata lil yawmi bi Jalut wa junudihi. Qala allazina yadhunnuna annahum mulaqullah, sai waɗanda suke da yaƙinin cewa lalle za su gamu da Allah, wanda suka yi imani kenan. Azzannu a nan bi ma'ana al-yaqin. Wara al-mujrimuna an-nara fa dhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa, ay ayqanu annahum muwaqi'uha. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, ay an ayqantu anni mulaqin hisabiya. Azzannu bi ma'ana al-yaqin. Qala allazina yadhunnuna annahum mulaqullah, waɗanda suke da tabbas a cikin zukatansu cewa za su haɗu da Allah, sai suka ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Kam min fi'atin qalilatin, da yawa zaka ga wata rundunar yaƙi karama, ghalabat fi'atan kasiratan, za ta rinjayi rundunar yaƙi mai yawa, bi iznillah, da izinin Ubangiji. Wallahu ma'as sabirin, Ubangiji ta'ala na tare da masu haƙuri. A wajen yaƙi dole sai an jure wa haƙuri, yunwa, kishirwa, tafiyar ƙasa, wahala, ƙura, turnikewan hayaki, duk waɗannan suna buƙatar haƙuri. Wanda baya da haƙuri sai ya gudu. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi idhnillah. Da haka manzon Allah da adadin mutane 310 ya rinjaye rundunar kafirai a yaƙin Badar su wajen 900 zuwa 1000. Shine ma Albara ibn Azib yake cewa da yawa daga cikin sahabban manzon Allah wanda suka halarci yaƙin Badar sun bani labarin cewa adadin rundunar da suka fita da Talut su ne yawan adadin rundunar da manzon Allah ya fita da su a yaƙin Badar. Wato kaga sirrin nasara din kenan. Waɗanda Talut ya fita da su a wancan yaƙi yan kaɗan ne, da haka wanda suka gudu masu rinka cewa la taqata lana al-yawma bi Jalut wa junudi, wanda suka yi imanin suka riƙa cewa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi idhnillah. To kaga wato kamar yadda wanda din da manzo Allah ya fita da su su ma kaɗan ne, 310 kenan. Wato sinadarin nasara dai shine izinin Ubangiji, dan ya ce bi iznillahi, da izinin Allah ta'ala. Wallahu ma'as sabirin, Allah ta'ala yana tare da masu haƙuri. Kuma cin nasara akan sojojin musulmai ba shi ke nuna Allah baya son su ba. Ubangiji ta'ala na kaddara ci nasara akan su saboda hikimomi masu yawa wanda ya bayani cikin suratu Ali Imran. Jiya lokacin da muke kiyamul lail duk mun bi ta kan waɗannan ayoyin da suke magana kan yaƙin Uhud. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas wa liya'lama Allahu allazina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Ma'ana dan Allah ya bayyana su wane ne mummune na gari. Mummune na gari ko su yan kaɗan ne za su tsaya akan imani, wanda ba na gari ba in sun ga an zama kaɗan sai su fita. Kaga shi yasa sai a Allah ya kaddara waɗansu su mutu a cikin ku, a karkace waɗansu dan a ga sauran za su tsaya ko ba za su tsaya ba. Wa yattakhidha minkum shuhada, kuma domin Allah ya riki waɗansu a matsayin shahidai. Wa liyumahhisa Allahu allazina amanu, dan Allah ya tace zukatan waɗanda suka yi ragowa. Wa yamhaqal kafirin. Haka duk ga sunan gurin Ubangiji yayi bayani cikin Alqur'ani hikimomin da za su sa ku ga kuna da imani an ci nasara akan ku. Ina fata an fahimta. Ko kuma wani sabo da kuka yi, wani kuskure da kuka yi, sai a ci nasara akan ku don ku yi tunani me ya jawo rashin nasara, sabo iri kaza ne, nan gaba sai ku janye, ba za ku maimaita wannan laifin ba. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillahi wallahu ma'as sabirin. Sai Allah ta
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا. قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة.
وقتل داود.
وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Walamma barazu li Jaluta, walamma barazu, yayin da suka yi mubaraza suka fito, fito na fito kenan. Nan ga Talut da mutanensa sun fito, can gurin ga Jalut da rundunarsa sun fito. Shine barazu li Jalut wa junudi, suka bayyana a gaban Jalut da rundunarsa, wato da suka bayyana a gaban juna, qalu, sai su mummune suka ce rabbana, ya Ubangiji, afrigh alaina sabran, ka malalo mana haƙuri na musamman daga gare ka, ka mamaye zukatanmu da haƙuri da juriya, wa sabbit aqdamana, sannan ka tabbatar da dugadiganmu ta yadda kada mu gudu, wansurna alal qaumil kafirin, ka taimake mu akan mutanen da suke kafirai. Allah ce fa hazamuhum bi iznillah, sai suka rinjaye su, suka ci nasara akan su da izinin Ubangiji. Wa qatala Dawudu Jaluta, sai Dawud ya kashe Jaluta. Tun lokacin da aka faro kisar ba a yi maganar Dawud ba sai yanzu. Kaga wato ana fahimtar mazaje ne bayan an fita filin daga. Kafin a fita galibi dai akan gane masu magana, amma bayan an fita ne sai tun farkon kisa zuwa yanzu ba a yi maganar Jalut ba sai yanzu, ba a yi maganar kai Dawud ba sai yanzu. Wa qatala Dawud Jalut, sai annabi Dawud wanda yana cikin rundunar Talut ya kashe Jaluta. To bayan ya kashe shi me ya faru? Wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata, sai Allah ya bashi mulki ko ya bashi hikima, shine annabta. Wa 'allamahu mimma yasha, ya sanar da shi irin abin da ya so na wahayi da ya masa. Wato ya sanar da shi al'amura da dama, ya sanar da shi wahayi, ya sanar da shi yadda zai waɗansu al'amura. Wa 'allamnahu san'ata labusin lakum liyuhsinakum ko lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Wa laqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi as-sard wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Duk wannan cikin abin da Allah ya sanar da shi, ya sanar da shi yadda zai riƙa sulken yaki, ya sanar da shi yadda zai riƙa kera kayan yaki, ya sanar da shi yadda ake sarrafa ƙarfe. Alanna lahu alhadid, amma yadda ƙarfe a wajensa kamar yadda auduga take a hannunka, ka yi abin da kake so da ita, haka yake kera abin da yake so da ƙarfe. Ma'ana dukkan wata kere-kere an riga an wuce tun lokacin Annabi Dawud alaihi salam. To shine wa atahu Allahu al-mulka wal hikma wa 'allamahu mimma yasha. Allah ce walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan yadda Allah ke kare waɗansu mutane ba daga sharrin waɗansu mutane ɗin, la fasadatil ardu, da barna ta faru a ban kasa. Ma'ana akwai mutanen da Allah ke sa su su zanto masu adalci, sai su hana azzalimi yin zalunci. Ba dan su masu adalcin da suke hana azzalimi yin zalunci ba, to da sai zalunci ya mamaye duniya, sai fasadi duk ya haɗe duniya. Ina fata an fahimta.
Amma Ubangiji ta'ala yana baiwa waɗansu kariya da waɗansu, sai ya kare marasa ƙarfi da masu ƙarfi, masu ƙarfin su tare musu, sai ya kare marasa mulki da masu mulki, masu mulki su hana a zalunci wanda yake mara ƙarfi. Shine walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard walakin Allah dhu fadlin alal alamin. Allah madaukakin sarki ma'abucin falala ne alal alamin akan halittunsa gaba ɗaya. Tilka ayatullahi, abin da aka karanto muku na baya tun daga alam tara ilal mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa zuwa nan, ayatullahi ayoyin Ubangiji ne. Ko kuma abin da aka karanto tun daga alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazar al mauti har zuwa nan, ayatullahi ayoyi ne na Allah. Natluha alayka bil haqq, muna karanta su akan ka da gaske, tare da gaskiya. Wa innaka, kuma lalle kai wannan annabi, wato laminal mursalin, kana cikin manzanni. Wannan Dawud da aka magana shine annabi Dawud alaihi salam. Wato sai ya nuna waɗancan mutane da ake magana wato sun haɗa zamani da annabi Dawud. Amma ko wata magana ta malamai da suke cewa sun zo bayan annabi Dawud, wanda na gabatar da ita a farkon magana in za ku tuno. Na ƙyale ta dan mu zo nan gurin, amma a nan gurin an nuna sun yi zamani da annabi Dawud alaihi salam. Kuma wannan ke nuna mana ashe annabi Dawud ya zo ne a tarihance bayan shuɗewar Annabi Musa. Har Ibn Kasir ke cewa ma tsakaninsu zai kai shekara 1000 tsakanin shuɗewar Annabi Musa zuwa annabi Dawud alaihi salam. Dan an ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa, sannan sai aka kawo kisar kuma aka ce a ciki ga annabi Dawud. Wa innaka laminal mursalin, lalle kana cikin manzanni. Sai Allah ce
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, ma'ana tilka qissatur rusuli, abin da aka ambata a baya wani sashi ne ko ɓangare ne na kissoshin manzanni. Su ko manzanni din faddalna ba'dahum ala ba'd, min fifita sashen su akan sashi, wani ya ɗara wani daraja ba don matsayin su ɗaya ba. Minhum man kallama Allah, cikin su akwai wanda Allah ya yi magana da shi, shi da shi, Annabi Musa alaihi salam kenan. Wa kallama Allah Musa taklima wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya ɗaukaka waɗansu darajoji masu yawa, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Annabi Ibrahim, duk suna da darajoji masu yawa. Annabi Ibrahim an riƙe shi a matsayin khalil, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Haka manzon Allah ma khalil ne, doriya akan haka kuma shine sahibu liwa'il hamdi yawmal qiyama, sahibul maqamil Mahmud wal hawd al mawrud sallallahu alaihi wasallam. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Al maqamul Mahmud manzon Allah ne kadai ke da shi, ba wani annabi ko manzo cikin manzanni da zai yi hamayya da annabi wajen samun wannan matsayi, ko ya turmutsutsu da annabi wajen samun wannan matsayi, shi kadai ne mai shi sallallahu alaihi wasallam. Shine wa rafa'a ba'dahum darajat wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, mun baiwa annabi Isa dan na Maryamu al-bayyinati hujjoji, rayar da matacce, warkar da mai ciwon albaras, warkar da mai makanta, duk da izinin Ubangiji. Wa ayyadnahu, kuma mun karfafe shi bi ruhil qudusi, da ruhi mai tsarki shine mala'ika Jibril. Wato duk wannan wato bayyana mana matsayin annabawa daban-daban kenan. Wannan aya na nuna lalle waɗansu sun fi waɗansu a cikin su. Amma akwai hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim na Abu Huraira. Wani musulmi suka yi rigima shi da wani Bayahude, sai Bayahudan wajen yin musu da rantsuwa a cikin musu sai ya ce wallahi allazi faddala Musa alal alamin, ina rantsuwa da Allah da ya fifita Annabi Musa akan dukkan halittu. Sai wannan musulmin ya ja haushi sai kwada masa mari, ya ce ƙarya kake, Annabi Musa bai fi annabi Muhammad ba. Sai aka kai kara aka faɗa manzon Allah ga abin da ya faru. Sai manzon Allah ke cewa la tufaddiluni alal anbiya'i ko la tukhayyiruni bainan nasi ko bainal anbiya'i, kar ku fifita ni akan sauran annabawa.
Yace za a busa ƙaho kiyama na tashin kiyama, sai in fito daga cikin kabarina, sai in ga Annabi Musa yana riƙe da wata fila cikin filolin al'arsh, wata gwafa cikin gwafannin al'arsh. Ban sani ba shin an tayar da shi ne kafina ko kuma a'a dama shi da aka yi busar mutuwa bai mutu ba, an sakan ya masa da suma da ya a nan gidan duniya lokacin da ya nemi ganin Allah, aka sumar da shi bayan ya ga haske. To wannan ce ta sa kuma da aka yi busar mutuwa ta ranar tashin kiyama wadda kowa zai mutu shi bai mutu ba. Manzo Allah ce ni ban sani ba. Sai kawo wannan hadisi. Shine Ibnu Kasir ce to kaga wannan hadisin sai muga kamar ya ci karo da wannan ayar. Gashi ko hadisi ne sahihi, ba wata masakada ta da'ifantar da shi dan ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Shine Ibnu Kasir sai ya hada tsakanin hadisin da ayar cewa manzon Allah ya faɗi haka ne dan tawazu'u, ɗaya daga cikin hanyoyi kenan. Amma shi da kanshi ya san cewa yafi sauran annabawa, amma ya faɗi wannan dan tawazu'u. Ko kuma ya zanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka cewa kar a fifita shi akan wani, in ya zanto an yi hakan ne dan a wulaƙanta wanda aka fifita din. In dan ka wulaƙanta wanda ka fifita annabi kansa cikin annabawa ne to bai dace ba, dan wulaƙanta kowane annabi ridda ce, wulaƙanta annabi Isa ridda ce mu a musulunci, wulaƙanta Annabi Musa ridda ce, fita ne daga musulunci. Da mutum zai zagi annabi Isa ko ya zagi Annabi Musa a wurin mu, wato hukuncin sa kisa ne dan ya ridda. To kaga in mutum zai fifita manzon Allah dan cin mutuncin waɗancan annabawa, to shine manzon Allah ya hana. Ko kuma waɗansu daga cikin ababen da Ibn Kasir ya faɗa wanda in kun koma za ku gani. Allah ce walau sha Allahu maqtatala allazina min ba'dihim, da Allah ya ga dama maqtatala allazina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, da mabiya annabawa ɗin nan ba su yi yaki ba a tsakaninsu bayan shuɗewar annabawan tare da cewa ga hujjoji sun zo. Da Allah ya ga dama da ba su yi yaki ba, ma'ana da ba su kashe juna ba, da ba su faɗa, da ba su rinka yakar juna ba, walakin ikhtalaf, amma sun yi saɓani. Faminhum man amana, cikin su akwai wanda ya imani yawan zukan abin da annabinsa ya zo da shi, wa minhum man kafar, daga cikin su akwai wanda ya kafirce ya bijire wa koyarwar da annabinsa ya zo da shi. Walau sha Allah, da Allah ya ga dama maqatatalu, da ba su yi faɗa da juna ba, walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Ubangiji ta'ala yana aikata abin da ya ga dama. Mai ma'ana akwai boyayyar hikima cikin kaddara yadda suka yaki da juna ko suka yi faɗa da juna. To abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Muna jan hankali dangane da masu zuwa kiyamul laili, musamman mata. Ba shi halatta mace ta taho kiyamul laili sai ta samu izinin mijinta ko ta samu izinin mahaifinta ko wakilin mahaifinta. Kamar yadda bai dace ba abin da waɗansu mata suke na tahowa da yara ƙanana su azabtar da su cikin sanyi, yaro yayi ta kuka, biki samu natsuwar kin ji karatun sallah ba, biki samu natsuwar addu'a ba, biki bari waɗansu sun yi ba. Dan haka muke haɗa su da Allah, duk waɗanda suke da yara ƙanana dan Allah su rinka zaunawa a gida su yi sallar su, in sun yi a gida Allah ya karɓa. Ko mun yi musu alƙawari za mu sa su a cikin addu'a a masallaci insha Allah. Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu. Wassalamu alaikum warahmatullah.